بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka sanar, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa za mu raba wannan karatu biyu. Muna fata hakan ya zama shi ne mafi zama alkhairi. Jiya mala sun taho suka haɗu da gosulo a nan Kawo, wanda wannan ya sa bai samu shigowa ba sai wajen ƙarfe 9 ina ga aka sake su. To muna fata wannan tsarawai ya zama alkhairi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, malam shine daman za su yi wannan karatu jiya, wanda kamar yadda aka gani a sanarwa, malam shine Dr. Muslim Ibrahim daga birnin Kano. Kuma a garin Kano ɗin akwai Lajnatu Du'ati Sunna, waɗanda kamar yadda jiya bayani ya gabata, ƙoƙarin da aka yi na muƙabala da aka yi da wancan bawan Allah mai suna Abdul Jabbar ko Abdul Jabbar, wanda suka jagoranci shirya abin ta ƙarƙashin ƙasa, ita ce wannan lajina ta Du'ati Sunna. Kuma shi malam shi ne shugaban wannan lajina. So su suka ƙoƙarin bibiya da tuntuɓa da shiryawa har aka samu cin nasara aka yi wannan zama, kuma gaskiya ta yi halinta. Sannan malam shi ne tsohon mataimakin shugabar jami'a ta Alƙalam da take Katsina. Kuma a yanzu haka malam yana da'awa a garin Kano da Katsina, don jiya ma daga Katsinan ya taso, sai da ya zo Katsina, sai da ya baro Katsina ya zo Kano, daga Kanan ya zo Kaduna. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi na ayyukan alkhairin da suke yi, kuma ya sanya shi a fi mizani hasanatihim. Kuma abin da za mu ji yanzu, Allah subhanahu wataala ya amfane mu da shi duniya da lahira. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala da salati da sallama ga manzon tsira annabi Muhammad, ina godiya ga Allah ƙari akan wannan haɗuwa da Allah ya ƙaddara a wannan lokaci da ya so, kamar yadda malam ya bayani. Alhamdulillah, wannan shine karo na biyu kuma na zuwa wannan masallaci mai albarka Khalid bin Walid. Na san bara kamar ko bariya shekara kusan biyu, bai kai biyu ba, na zo nan ɗaurin auren yar gidan ɗan uwana Malam Ibrahim Adam Almadani, na yi huɗu ba na ɗaura aure shekara kusan ya kusa biyu haka. To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da Allah ya ƙara dawo da ni wannan masallaci mai albarka tare da manya-manyan jagorori, Malam Nura Musa Harun, wannan babban malami da Allah Ubangiji ya albarkaci ku da mu da shi. Gaskiya ina godiya ga Allah, kuma ina ƙara ‘yan uwa ƙarfin gwiwa kan su mori wannan ni'ima da Allah Ubangiji ya musu ta wannan ɗan tahaliki, ya yi haƙuri, ko yana jina ko baya jina, amma dai alhamdulillah, ni'imar Allah ce yake aje ta inda ya so ga wanda ya so. Ya kamata in Allah ya maka ni'ima ka gode masa. Godiya kuma shine ka riƙe abin ka alkinta shi yadda ya kamata. Malam Nura asset ne, Allah ya ƙara albarka a rayuwa.
Abinda aka bamu mai magana a kansa jiya da ni da ɗan uwana Dr. Rabi'u Umar shine za mu magana akan Ahlus sunna wal jama'a, aƙidunsu, aƙidojinsu da kuma siffofinsu. To dab da za mu taho shekaran jiya muka magana da Dr. Rabi'u, yadda na fahimce shi ya su kwane abin gaba ɗaya, ya shirya abin da la'alla zai rufe dukkanin abin da ake da buƙata gwargwado. Ko da ke jiya na jina cewa bai gama ba, na saurare ku ta social media, na kalli abin gaba ɗaya, alhamdulillah. Kuma gaskiya ya ba maudu'in haƙƙinsa yanda ya kamata, duk da yana cewa akwai sauran abin da bai ƙarasa ba. Amma dai da na fahimci haka tun shekaran jiya sai nake cewa to la'alla ni idan na zo zan yi nazari ne akan abin da ya shafi ɓangaren aƙidar Ahlus sunna ɗin. Shi ya toshe kafar siffofin Ahlus sunna, abin da ya kamata Ahlus sunna su fanta da su na ɗabi'u da halaye da yanayika masu kyau. Kuma ya yi magana mai faɗi kan yadda Ahlus sunna suke masu kyautata ɗabi'u, masu kyakkyawan tunani, masu dogon nazari, masu kula da dukkanin ɓangarori na shari'a. Wannan shine babban abin da Ahlus sunna suke keɓanta da shi. Kamar da kalma da ya hakaito ta wani malami cewa, ko kuma cikin malaman da suke taliki, cewa sunna ita ce musulunci, musulunci kuma shine sunna. Mu abin da muke fahimta akan sunna shine cewa abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya koya wa duniya, ya yaye musu duhu na jahiliya, ya fito da su daga cikin yanayi na ƙasƙanci da zalunci da suke ciki, ya dawo da su kan turba ta rayuwa ingantacciya tsakaninsu da mahalicinsu, tsakaninsu da kawukansu, a cikin dukkanin sabgogin rayuwarsu ta gida ko ta al'umma ko ta mutum shi kaɗai ma. Duk Annabi sallama ya ɗora mutane kan hanyar gaskiya, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim siratillah. Wannan shine addinin musulunci. To wannan addinin da Allah subhanahu wataala ya turo annabinsa Muhammad da shi, dorewarsa da ci gabansa ta biyo sahu, sahabbansa suka cafka, almajiransu tabi'ai suka karɓa, a imma na sunna wanda muke kwaikwayar su, muke bibiyar su, muke ƙaunar su, su suka ɗauko wannan dakon wannan saƙon suka ci gaba da yaɗa shi. Wanda duk ya ci gaba da tafiya akan wannan babbar hanyar, wannan babbar turbar, to wannan shine Ahlus sunna. Saboda haka shine wanda ya riƙe saƙon musulunci gaba ɗayansa, gaba ɗayan musulunci. Musulunci shine alqur'ani, kuma alqur'ani shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abu ɗaya ne ake ta dabdala a kansa. Musulunci shine sunna, sunna ita ce Annabi sallama, shine alqur'ani, shine kana khuluquhul qur'an, inna alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yani alqur'ani, musulunci, sunna, komai ya shiga ciki. Kuma ci gaban rayuwar Annabi Muhammad sallama da almajiransa shine sunna. Duk wanda ka ji ba akan sunna yake ba, to fa shine ya kauce, ya hagu ko ya dama. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, shine hanyar manzon Allah sallama. Su kuma sauran hanyoyi Allah ce wala tatabi subula fatafarraqa bikum an sabili. Ga hanya su kuma idan annabi ya zana wannan zane da yake hadisi cikin Bukhari, annabi ya zana hattan mustaqiman, wannan dogon layi a tsaye, ya ce hada sabilullah. Sai kuma ya zana wasu hanyoyin sun fita, wasu sun yi hagu, wasu sun yi dama, ya ce hadi subul shaitan, hadi subul ala kullu minha shaitan yad'u ilayha. Kan kowanne turba akwai shaitan da yake kira zuwa gare ta. To nan aka dinga samun fita, wasu ce su ba sai da sahabban manzon Allah ba, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da shi ba. Wasu su ce Allah ma akwai nazari a kansa, nazarin da ba yadda alkur'ani ya koyar ba. Wasu su tawaye akan tsarin tafiyar addini, tsarin gudanarwa da siyasar sahabbai, kuma suka ɗauki makami suka ainihin cutar da al'umma, kowa da irin abinsa. Wasu ma gaba ɗaya ma addinin Suka shiga yi masa garan bawul, suna ganin yadda aka ɗauko shi akan daidai ba aka yake ba, dole sai an sa hankali ko sai an aro wasu tunani na wasu ɓangarori na wasu civilizations na duniya sannan za a tafi da rayuwa. Alƙur'anin bai wadatar ba. Wannan hanyoyin duka su ne subul da shaidanu suka daddafe, suka dinga jan mutane zuwa gare su. To wanda ya wanzu akan turbar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan turbar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake akan tafarki na Ahlus sunna. Ahlus sunna man ahlul islam, ahlul islam sahih, ahlul islam kamil, musulunci cikakke shamili. Wannan shine. Saka duk inda aka ce maka ga musulunci dan uwa, aka ga maka alqur'ani, aka ga maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce maka ga fahimtar almajiran annabi da almajiran almajiran su akan ta suke, an gaya maka musulunci kuma an gaya maka sunna. Saka wannan shine abin da ya kamata ka riƙe, ka dore a kansa. Na'am, an samu fassarori kala-kala, an samu fassarori, interpretation da ake cewa kowa da irin nasa. Akwai abin da yake ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce da Allah ya halitta a cikin ɗan adam, wala zaluna mukhtalifi, sai an samu saɓani na fahimta. Wannan ko Abubakar da Umar ana samun saɓani, Allah ƙarar da a gare su. Ana samun saɓani tsakanin makarantun sahabbai, mutanen Makka, sahabban da suke a Iraq ko Kufa, sahabban da suke misali a Sham. Ana samun fahimta ta bambanta, amma wasu abubuwa ne ƙididdigaggu, wasu abubuwa ne wanda suke dama Allah ya riga ya rubuta cewa ba za a gushe ba kan wannan yanayin na ɗabi'a ɗan. Amma akwai abin da ke sun haɗe gaba ɗaya, kuma wani ya zo ya fita daga cikin tsarinsu, ya saba musu gaba ɗaya. To kaga wannan shine deviation ɗin da ya kamata a nisance shi. Wannan shine bid'a, wannan shine fita daga cikin manhajin sunna. To gaskiya alhamdulillah, Allah ya ba mu malamai a kowane zamani da suke riƙe da wannan mazhabar, da wannan matafiyar, da wannan mashayar, masharabi na kula da alkitabu da sunna a bisa fahimtar salafus salih, magabata na gari. To duk inda aka samu wannan aka riƙe, to da izinin Allah za a kai labari, ba za a samu abin da ake tsoro ba na fitintunu. Wanda kuma duk ya sa kansa a ciki, to dama ya sani, ko kuma wanda yake da basira da rabo zai fahimci cewa wannan fa ya kaucewa hanya. Kamar yadda jiya na ji malami ya faɗa, ko Malam Nura ko Malam Asadu, cewa yanda musuluncin yake a dunkule, akwai abin da da an ji shi an san cewa an fita daga cikin turba. Lokacin da addini yake a haka, to sai zamanto kuma wasu suna ta karkasuwa, suna ta karkasuwa, suna ta rarrabuwa a junansu, kuma suna ganin cewa a cikin musulunci suke. To ai musulunci, kamar da Annabi ya faɗa, hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce. To idan ya zamanto ana gaba, ana cutar da juna, ana ƙyamatar juna, kuma a ce duk a cikin da'ira ɗaya ake, to wannan common sense da ake cewa da Allah ya gina shari'a a kansa. Ai Allah Ubangiji ya gina shari'a ne akan asalin hankalinmu. Allah bai aiko mana shari'a don mu aje hankalinmu ba, mu zama mahaukata. Bal akan hankalin da ya ba mu ya ɗora mana shari'a, hankali ya gano gaskiya ne ashe wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai mutunci, dan manyan mutane, ga rayuwarsa lafiyayya, gashi gashi gashi, littafin da ya kawo shari'a da ta shige tunani, ta shige ainihin wani abin da yake a ga kasawa a cikin babu. Ƙur'anin nan ya zo da abin da an kasa koyansa, an kasa kaiwa irinsa ko a wuce shi. Da hankali aka gano wannan. Saka hankali yana da muhalli a cikin shari'a, yana da muhallinsa. To irin wannan hankalin da aka ɗora shari'a a kansa, da ganin wannan yanayin da mutane suke ciki, wannan ya ciki wancan, wannan ya tsine wancan, wancan ya jefi wancan, wancan ya ɓata wancan, kalmomi munana masu zafi. To daga ji ka san wannan ba addini ba ne ba. Fitira, wannan shine fitira da Allah ya sa wa ɗan adam, ya dasa ta a cikin zukata. Irin wannan mutum da kansa sai ya yi kansa hukunci. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil dhalikum wasaqum bihi. Wannan wasiya Allah ce, kar ku ba hanyoyin da suka daddare sai wata daga cikin wannan al'amarin. Wannan shine dan ta'aliqin da zan yi ko in haɗe karatun da aka yi jiya da wanda ni zan ɗora yanzu. Wanda zan yi ni, kamar na ce, Dr. Rabi'u ya ce mun aƙida ishara zai yi, to akwai wani abu da kamar ɗan ƙanƙani dai, ban sani ba ko zai ko ɗan ƙarami ɗin ne. Wani tafi ne ɗan ƙarami akan aƙida, mujmalu usuli ahli sunnati wal jama'ati fil aqida, mujmalu usuli ahli sunnati wal jama'ati fil aqida, na ni shehin malami na aqida sananne a Saudiya, Dr. Nasir bin Abdul Karim Al-Aql. To gashi karanta mujmalu usuli ahli sunnati wal jama'ati fil aqida na Dr. Nasir bin Abdul Karim Al-Aql, malami ne mai karantar da aqida a Jami'atul Imam Muhammad bin Saud, in ban manta ba dai haka dai yake a zahiri, kuma marubuci ne babba sosai a ɓangaren aqida. Shi ya rubuta wannan littafin tun 1411 aka buga shi wannan bugun, kuma manyan malamai na aƙida sun sa masa albarka, sun duba, sun tsantsance, sun yi wannan shi ɗan mitsitsi, saboda ya taƙaita ne akan nassi ko matanin aƙida, bai yi bayanin dalilai ba. Kamar wasu abubuwa ne, ƙa'idoji ne da aka tatso su daga cikin alkitabu da sunna da fahimtar magabata na gari da manya-manyan littattafai na aƙida, wanda jiya Dr. Rabi'u ya ba da misalai a kan littattafan aƙida manya da kuma matsakaita da kuma ƙanana, na mutaqaddimun da na mutaakhirun, yadda malamai suka rubuta littattafan aƙida. Daga cikin littattafai shahararru fitattu kuma masu albarka, littafin al-Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah. Al-Aqida al-Wasitiyya Ibn Taymiyyah ya tattara fahimtar salaf. A cikin wanda suka zo daga baya-baya, babu wanda ake masa shaida da cewa ya fahimci makarantar salaf, makarantar sahabban manzon Allah sallama da almajiransu, kuma shi bai cikin wancan yanayin, daga baya ya zo. Babu wanda Allah ya wannan baiwar da shaidar kusan dukkanin masu jingina kan zuwa ga sunna irin Ibn Taymiyyah. Ya zamanto matattara, kowa nema yake ce shi ne yake tare da Ibn Taymiyyah wajen fahimta, illa wanda suka kauce suka yi shuzuri. Kuma ina ta ba da shawara ga almajirai masu ƙoƙarin da'awa da cewa lallai su tsaya su riƙo da likafa ake cewa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Allah ya sa ya rayu a lokaci da yake makamancin namu sosai, abubuwa da yawa akwai saɓani-saɓani tsakanin al'umma da yawa a lokacinsa, kuma sun yi ƙarfi, kuma siyasa a lokacin ita ma ta fara karkatowa. Kusan a rayuwarsu aka fara constitution wanda ya saba da Alƙur'ani da sunna, a zamaninsu aka fara Al-Yasik, wanda suka ce littafin Al-Yasik, wanda mutanen Tatar Genghis Khan suka ainihin kawo shi. A lokacinsu sun ga wannan abu, kuma lokacinsu dauloli na kafirai sun kawo hari ga daulolin musulunci, masu gurɓatacciyar aƙida, 'yan baɗiniya, mugayen 'yan shi'a, wanda sun mafi 'yan shi'a da muke rayuwa da su mummunar aƙida, suka danno kansu ma abubuwa suka kacame a cikin gida, kuma nan ga fahimtoci kala-kala. Amma Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Allah ya bashi iko, dukkan wannan cycles din ba wanda bai taba ba, ba wanda bai ba da gudunmawa ba, ba wanda bai nuna manhajin salafus salih a kansa ba. Gwargwadon iko, ba masumi ba ne, amma yayi riko da manhaji masumi. Abubuwa da yawa da ya tsaya a kansu sun zamanto su ne mafita ga al'umma. Ya mu'amala da wanda ake ganin su ‘yan bida'a ne taqlidiyun, wanda aka saba da bid'arsu. Ya mu'amala da mutakallimun, asha'ira da sauransu, ash'ariya da mu'tazilawa. Ya mu'amala da wulatu sufiya, ya mu'amala da rafida shi'a, ya mu'amala da kiristoci, yana da rubutu akan ainihin kiristanci, aljawabu sahih. Ya'ani ya samu kansa a wata irin tsaka mai wuya, amma da hasken Alkur'ani da hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba shi iko ya ba da gudunmawa. Na san an sha jin tarihinsa, amma da tarihinsa bai kamata a gaji da shi ba, duk lokaci bayan lokaci a maimaita shi, saboda akwai ainihin abubuwa na ɗauka izina da yawa a ciki. Ibn Taymiyyah rahimahullah, da a ce wannan mutanen da suke ta ƙoƙari sai sun kutso cikin gidan sunna sun kawo Rigingimu da sun tsaya akan makarantar Ibn Taymiyyah da zuciya ɗaya, da an ga abin ban sha'awa, da ba su shiga wannan rigingimun da yawa ba. Ibn Taymiyyah ya rayu da mutane kala-kala, mutanen da suka halatta jininsa saboda fahimta, sun halatta jinin, sun ce a kashe shi, amma shi ya sami iko, aka ce masa kalma ɗaya ake buƙata, kai ko kiftawar ido ya kifta ya ce ya yadda a kashe, za a kashe su. Rahmatullahi alaihi. Saboda sarki na zamanin ya samu saɓani da malamansa yan bid'a, saka kalma ɗaya yake buƙata ko ishara, Ibn Taymiyyah ya yadda a kashe wannan mutanen, amma Ibn Taymiyyah ce bai yadda ba. Yace su ne malaman al'ummarka, in suka tafi ba wanda zai mai gurbinsu, saboda haka bai kamata a haka ba. Ni abin da suka yi mun fahimta ce ta sa suka yi haka, kuma na yafe musu, kuma ina fata har a wajen Allah, Allah Ubangiji zai iya yafe musu saboda abin da suka yi iyaka fahimta su kenan. Su ba suka sa aka tsare shi, aka zane shi, aka raba shi da ƴan uwansa, aka raba shi har ƙarshe ma aka raba shi da littafai da komai. Haka ya zauna dindindin sai dai ta tilawa, yana ta tadabburi da ta'ammulin Alƙur'ani, amma ba shi da ko littafin karatu. Amma duk da wannan yanayin, akwai wanda suka same shi a masallaci suka casa shi, suka yi masa dukan tsiya, rahmatullahi alaihi. Wani malami ya shi Nuruddin al-Bakri ya zo ya yi rubutu, Ibn Taymiyyah ya masa raddi, bai ji daɗi ba, shine ya sami Ibn Taymiyyah a wani waje, shi da almajirai suka yi masa duka. Shi kuma Ibn Taymiyyah lokacin ba a garin su ba ne ba, a Misra ne, shi dan Siriya ne, ya zo Misra, amma ya sa aka yi masa duka. Amma wannan mutumin ne da kansa kuma da ya samu matsala a wajen sarkin Misra da Ibn Taymiyyah daga ba sai ya samu fahimtar juna da sarkin Misra. Sai shi kuma wancan sai ya samu saɓani da Ibn Taymiyyah, ya gudu ya ɓuya, ana neman sa ruwa a jalo za a kashe shi, Nuruddin al-Bakri. Amma a ƙarshe da ya rasa inda zai sa kansa, sai ya dawo ya lallabo cikin dare, ya nemi Ibn Taymiyyah ya je ya masa shafa'a a wajen sarki. Kuma ya karɓa, Ibn Taymiyyah ya karɓa, ya je ya ce wa sarki, wannan malamin in dai ina da kalma da za a ji to a masa afuwa, ya tuba ba zai sake ba. Kuma a karɓa, amma fa ya masa raddi a rubuce, yana nan har yanzu littafin da Ibn Taymiyyah masa raddi. Da'awa irin ta shirka sufiya, shirkoki irin na sufaye, haka mutumin nan ya zo ya kafa su, sai an yi istighatha, in mutum zai faɗi ya ce shehu, shi fa wannan abin fa ya kare wannan mutum. Kuma Ibn Taymiyyah ya masa kaca-kaca a rubuce, kuma mutumin nan ya zo ya sa aka doke shi. Haka ta karewar dai wulakanci da shashanci, ga bata ta aƙida, ga ta'addanci. Amma da ya sauko ya nemi afuwa, ya nemi rangwame, Ibn Taymiyyah ya ce a yafe masa. To irin wannan ne fa aka tattara masa su, aka ce za a kashe su, suka yi fatawa, suka rubuta, aka kai shi gidan kurkuku, aka yi masa wulakancin da aka yi masa. Banda wannan Hajjar ta Bakari, wannan a Misra ne, wancan a ƙasar su ne a Sham aka yi masa wannan abin. Kuma in mutum ya mutu zai je masa ta'aziyya. Duk wancan karatun da aka yi na salaf cikin littafin wani ko cikin littafin wani, sun ce kaza, sun ce kaza ga dan bid'a, yana nan, amma ina ne mahallinsa, ina ne gurinsa, wani dan bid'ar ake magana, wani zamanin ake magana, wani yanayin ake magana? Fikihu da basira da ilimi mai faɗi, Ibn Taymiyyah sai ya maka ba a nan za a sa shi ga inda za a sa shi. Yanayi da guri da zamani yana canzawa, hukunci yana canzawa. To su wannan mutanen yanzu malamin sunna duk inda ya kai sai sun ɗaro shi daga sama, sun jefo da shi, sun tattake shi, ce ɗan bid'a ne, su zage shi, su ci zarafinsa. To ina Ibn Taymiyyah yake? Ibn Taymiyyah bid'a yi ko kuma ba shi da fahimta? In kuma ya kuskure, su rubuta masa ce Ibn Taymiyyah ya kuskure, bal sai da su barranta daga gare shi. Dan wannan shine manhajin da ya da'awa a kansa, a kansa ya rayu. Duk inda Ahlus sunna zai je ya dawo, daga akalla shi inda littafin Ibn Taymiyyah suka fito suka yi buruzi daga da'awar Muhammad ibn Abdul Wahhab, daga daular Saudiya zuwa yau, ba wanda ya isa ya motsa a gidan sunna sai ya ɗauki littafin Ibn Taymiyyah. Ba wanda ya isa ya magana akan sunna bai ɗauki fassara da fahimta ta Ibn Taymiyyah ba. To in har Ibn Taymiyyah ya tafi wannan matafiyar, ya kai wannan to that extent da ake cewa na ya mu'amala da 'yan bid'a na gaske, sufaye gulat da sauran mutakallimun ash'ariyawa da mu'tazilawa da ya fafata da su, kuma ya musu afuwa, yake ganin ga inda suke da amfani, ga irin mu'amalar da za a musu, kuma ya kara addini a haka.
Wanda har gobe kariyar da ya ba addini a kanta mu muke tafiya. Kowa ita yake cin moriya, ba wanda ya tona asirin ash'ariyawa, ya tona asirin mazhabarsu kamar sa. Amma kamar yadda jiyan dan uwa ya faɗa, ina jin ko Asadu ne ko Malam Rabiu ne ke cewa Ibn Taymiyyah cewa yayi idan ka je gari kana neman Ahlus sunna aka ce babu basalafi, ba mai tafi akan mazhabin salaf, aka ce maka akwai dan mu'tazila, akwai dan ash'ariya, ce to ka nemi dan ash'ariya shine Ahlus sunna a wajen. Haka take, haka ya ce su ne aqrabul tawaif ila Ahlus sunna. Amma fa in ka je da ya musu littafi mai volumes wajen 9 yayi akan mazhabarsu da yawa wannan Arrazi raddu aljahmiya su yake nufi, yayi musu kace kace, yayi raddi ga mu'tazilawa da su din duka a cikin Daru Ta'arud an-Naql wal Aql. Abubuwa karatu da mu'amala, in ana munazara da shi ya daga murya, ya kure su, ya kai su bango a gaban sarakuna su kasa ba da amsa. Amma in an zo wajen da ake buƙatar a samu ulfa, a samu ijtima, a samu haɗuwa, a tinkaru wani hatsarin da ya fi wannan girma, da su yake tafiya a tafi, su yake tafiya. Subki ba irin jafa'in da bai Ibn Taymiyyah ba rahmatullahi alaihim jami'an. Taqiyuddin Subki, Tajuddin Subki ɗansa ya zo shi ma a rubuce ta surutunsa. Duk manyan malamai ne, har duniya ta nade ta ilimi ana amfanuwa da karatunsu, ana amfanuwa da rubutunsu. Amma sun samu saɓani, sun samu zalla, sun zama sun fada cikin bid'a. Ibn Taymiyyah kuma bai musu da sauƙi ba, kace kace da su. Amma a mu'amala da Subki ya mutu, shine ya je wajen iyalansa ya ce musu duk abin da kuke buƙata ni ne ubanku, ni zan muku. Ibn ko shi ko Ibn Makhluf, na manta ɗaya da cikin, akwai ɗan Shafi'iyya shine Subki, akwai kuma ɗan Malikiya Ibn Makhluf, wanda suka cutar da Ibn Taymiyyah sosai. Ɗaya da cikinsu da ya mutu ya je cewa iyalansa kaza. Ibn al-Qayyim ya ce sun ɗauka zai murna saboda izayar da yake samu daga wancan malamin, ya cutar da shi da yawa. Amma wallahi da ya mutu ce sai hankalinsa ya tashi. Shi ba wannan cutarwa yake kallo ba, addini da ilimin da yake jikin wannan mutumin yake ganin cewa fa ya tafi kuma yanzu ba da mai mahallinsa, addini ya asara, saboda akwai alkhairi a tare da shi, ba sharri ba ne ba duka. Wannan karatu ne mai zurfi na Ibn Taymiyyah, shi kadai yake gane karatunsa. Da Ibn Qayyim da girmansa da iliminsa a lokacin ya ce suka taho, ya taho wani ƙoƙari ya nuna masa cewa ga wani abu ya faru, abu kamar za a yi murna. Amma Ibn Taymiyyah bai amince ba, bai yadda ba, zai tashi cikin gaggawa ya je ya rungumi iyalansa, ya nuna masa damuwarsa da jajantawa a gare su. Ya fi wannan shine sunna wacce ta haɗa, shine Ahlus sunna wal jama'a. Je malamai su maimaita wannan abu. Ahlus sunna shine matafiyar madarar karatun theory na yadda da zuciya da fahimta da ƙwaƙwalwa, a fahimci addinin Allah, a riƙe shi gagan. Ahlul jama'a kuma shine a haɗu da al'umma, a haɗe kai da juna, a kalli maslahar addini, a fahimci cewa lallai akwai buƙatar ya zamanto an gyara juna, an yi nasiha wa juna, an ainihin kuma taimaki juna a lokaci guda. Jama'a, asalinsa kalmar aljama'a ya ɗauko ne daga kalmar haɗuwa, aljam'u wa tawahhud wal ittifaq, a samu a haɗu a dunkule. To dunkule wannan ta Ahlus sunna da farko wanda suka fahimci addini mai kyau, su dinga haƙuri da juna, suna yafe wa juna, suna afuwa ga juna, kamar yadda sahabbai Allah ƙarar da a gare suka samu kansu lokacin da suka yi saɓani, aka ɗauki makami aka yi kashe-kashe, da ƙarshe da aka samu juna aka haɗu kuma aka yi kuka, aka yi kuka, aka yi nadama. Aisha Allah ƙarar da a gare ta yi nadama kan yaƙin Jamal, ta ji ba daɗi. Ali Allah ƙarar da a gare shi ya ji ba daɗi, musamman da ya ga ɗan uwansa Talha ya gan shi a kashe, hankalinsa ya tashi. Ba a san lokacin da aka yi abun ba, an shiga cikin wani irin ɗimuwa da fitina har aka kai aka yi wannan abu. Daga baya kuma suka ci gaba ba junansu haƙuri da lallashi a haƙur a haƙur a haƙur. Ibn Taymiyyah, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya je ya taimaki Nana Aisha, ya girmama ta, Ya haɗa mata 10 da 20 ta arziki, har take cewa ‘ya'yana ku yi haƙuri. Ali yana cikin mutane zaɓaɓɓu, duk abin da ke tsakanina da shi a da abu ne irin na mace da ‘yan uwan miji ake cewa kuwa dangin miji. Shi sai amma wa innahu ibn al-akhyar, ita kuma take cewa, shi kuma Ali yake cewa wallahi mata annabin ku ce a duniya da lahira. Yace amma wani abu ne wanda yake na kaddara ya faru tsakanin mu. Sunan tafin Dr. Mansur, Professor Mansur Ibrahim Sokoto, kaddara ta riga fata, shine kada abu ne faru tsakanin su, amma ba su jin daɗi. To dole sai an samu saɓani tsakanin yan adam, dole ne. Tunda annabi ya faɗi cewa sahabban za su saba, kuma suka saba don muka gani abubuwa suka faru marasa daɗi, dole za mu samu saɓani. Amma in an samu saɓanin ma akwai karatu a cikin saɓanin sahabbai, ya suka mulmule, ya suka ainihin ɗinke barakar. Saɓaninsu bai shiga cikin aƙida ba, wanda ya ce wannan ɗan bida'a ne a cikinsu. Kowa ya zauna akan fahimtarsa, ni ga fahimtata ba kai daidai ba, kai ka dawo, sai ka dawo kan daidai. Faɗa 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 har da kai ga ɗaukar makami. Amma a fahimtar su ta addini suna nan. Kuma in aka samu wani abin da yake na a haɗu, haɗuwa suke. Zamanin Ali bin Abi Talib gaba ɗaya haɗuwa suka yi, da mutanen Sham da mutanen Iraq suka yaƙi Khawarij. Fitina Khawarij fitina ce ta haɗe su gaba ɗaya. An kai wa Alhari, an kai wa Muawiya hari, an kai wa Amr bin As hari, duk za a kashe su a rana guda. Aka yi rashin sa'a Ali kada aka samu aka kashe, Allah ƙara da gare shi. Amma rago su ba a kashe su ba. Amma dukkaninsu akan Khawarij, dukkaninsu akan sauran dauloli na Rum da Faris suna nan suna ci gaba da aikinsu. Su suka turo addini har Afirikiya, Tunisia da sauransu. Duk zamanin suka yi abin. To irin wannan muna da buƙatar fahimta ƴan uwa. Ina magana da ƴan uwa ɗalibai masu karanta saɓani na aƙidoji da bibiyar maganganun malamai. To kusan zamaninku, kusan mahallinku. Ita da'awa tana buƙatar mutum ya zama tuna da fiqhul waqi', ya fahimci waƙi inda yake ciki a duk duniya da waƙi inda muke ciki a wannan yanayin mu a nan ƙasar mu. Gaskiya yan wanda suke ta wannan badan-badamar suke ta zage-zage suna da ƙarancin fahimtar ciwon al'umma, ba su san ciwon al'umma ba. Inda san ciwon al'umma, wa'annan malaman da suke ciwon zarafi suna cikin masu rage wa al'umma raɗaɗin wannan ciwon da take ciki. Bal su ne atibba, su ne likitocin al'umma, su suke wanke wa al'umma ciwonta, suke ba ta magani, suke ma ba ta abin da zai ainihin ba ta rigakafi kada ta fada a cikin ciwon. Wannan malaman da suke ta ciwon mutunci a ko ina suke, a nan ƙasar ko a, amma a ce wa'annan malaman su za ku dirawa diran mikiya, ku yi kace-kace da su, to waye zai aikin? Kuma Allah jarabe su a cikin su da wuya ka samu mutum ɗaya da zai iya aikin, mutum 10 ba su yi aikin malami ɗaya cikin malamin suke zagi ba. Ku karanta da kyau masu nazari kan wannan abu, ku lura da kyau malaman da suke wannan hayaniyar a cikin 10 ɗaya za ka samu wanda yake za a ce masa malami bi ma'anar kalima. Kamar da awa Boko Haram ce, masu gigin sai sun ɗauki makami sun kashe mutane don a zo a shari'a musulunci. A duk duniya inda suke sai ka je ka samu in sun kai su 100 malami ɗaya za ka samu. Kuma shi ma malamin fafa lolo, ba wani malamin a zo a gani ba. Wannan bi shahadatul ulama gaba ɗaya malamai sun ittifaqi. Duk inda ka je zaka ji an ce Allah na tuba ba tare da wulakanci ba, amma zaka ji an ce injiniya wani shine jagoran tafiya ta musulunci. Shi fa karatun injiniya ne, ba karatun injiniyan addini ya karanta kitabu da sunna ba, injiniya ne na bature. Daga baya ya fahimta ya dawo ya danne ya yi ƙoƙari. Wani likita ne, akwai wani babba a cikinsu likita ne, veterinary doctor ne, wannan Abdulaziz Imam suke ce masa. Marubuci yana da ba malami ka masa a tafiya, ba malami ka masa a tafiyar. Sai Ayman Zawahiri, mutanen Usama bin Laden, da shi ga Usama bin Laden din da ire-iren su, duk ina karatun yake? Ba su cikin malaman da za su halatta haka. Mu ma a nan ƙasar su Muhammad Yusuf da sauransu, ina malam taka take wanda za su halatta jini, gilla kai, su halatta duke, su halatta farji na matan mutane. Haka fa suke, in sun kama ta zama baiwa, za su iya kaza, za su iya kaza, za su iya kisha, su kama kowace irin dukiya, su tara hanya, komai sun halatta a kansu, kuma suka danganta wa Allah. Babu malamin da ke gamsasshe guda ɗaya Da ya kamata ya ɗauki dakon wannan abun a cikin al'umma. To amma da ke al'ummar tana cikin wani irin ɗimaucewa, kuma dai zukata dama akwai zukata marasa lafiya, akwai idanduna masu asha wanda suke da dundumi ba su gani, sai aka ta bi wasu bi wannan, wasu bi wannan. Masu zagin malamai da cin zarafinsu da sauke musu inji, da kuma masu sauke wa al'umma inji su halatta jinin al'umma da dukiyoyinsu, dukkaninsu ba malamai ba ne ba. Malamai na sunna, malamai na wato ainihin masu ilimi suna cikin fahimtar sunna, suna wasat. Za a yi inkarin munkari, za a gyara kurakurai, amma fa ana tare da al'ummar, ana tausayawa al'ummar, ana janta a jiki, ana lallashinta, in ma inda za a gurza ne a gurza, amma ba gurza ta hauka ba. To irin wannan abin gaskiya, ‘yan uwa masu nazari da bincike ya kamata su yi nazari akan wannan abin. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, abin da zan tafi yawo cewa shine ainihin sample da ya kamata al'umma masu karatu dai, duk inda Ibn Taymiyyah ya sa kafarsa, ba mu ce ai taƙalidi ba, amma shi duk inda yake tafiya da hujja yake. Hujja ta sa in ba ta yi ba, ka aje masa abarsa, ka nemo wacce ta fita. A cikin da'irar malaman sunna za ka samu wanda yake ya fahimta abin da yake na kuskure kuma ya tantance. Amma a jumla babu malamin da ya fahimci sunna, ya fahimci zamani da kwamacal da muke ciki kamar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Tun wannan karnin, karni na 8 yake zuwa yau, malaman Ahlus sunna duk inda suke shi suke lalube su yi riko da fahimtarsa. Don Allah su yi ƙoƙari su karanta littafansa, su karanta littafan, za su sha mamaki, za su ji an sashe musu gwiwa kan abin da suke akai. Kuma wallahi da hujja, da hujja yake magana. Allah ƙara rahama gare su, mu kuma ya shirya da mu zuwa ga gaskiya. To minti nawa ne ya rage mu a lissafi? Na zo da littafi har na ba wa Malam Abdulaziz Barista, Malam Barista man hana ce tutura man Nazir. To kuma na ga na ci lokaci da alama. Abin da ya rage ya kai 30? Ai mutane suna da haƙƙi a kanmu. Minti 20 ya rage? To babu laifi. Bari mu karanta. Na dai ba ku littafi shine ya tsarabar da zan yi. Bari in karanta ɗan kaɗan daga cikin abin da ya sauwaka sai mu tashi. In lokaci ya gaya mu, kada ba mu jamala. Da tarabiyu je ina jin tana cewa shi bai lakca sama da minti 50. To amma dai jiya ya awa 1 da minti 20, to ni ba zan kai haka ma Allah da abin da ya sauwaka sai a tsaya a kai. Malamin muƙaddimarsa ba sai na karanta ba, amma dai abin da ya faɗa a ciki cewa mutane suka nemi a sami littafi ɗan takaitacce kuma da uslubi na zamani akan haka. Sai ya ga cewa to bari ya rubuta wani littafi ba tare da ya rubuta da adilla ba, amma manhajin madarar manhajin Ahlus sunna wal jama'a ya ƙoƙari ya hada a cikin littafin, kuma ya ba malamai irin su Sheikh Abdullah Al-Ghunayman, irin su Abdurrahman Al-Barrak, irin su Sheikh Salih Fauzan, ya duba masa wasu gurare, ya ba shawarwari, ya gyara masa, irin su Dr. Safar Al-Hawali, Allah Ubangiji ya fitar da shi, tsartar da shi. Dukkaninsu manyan malamai na aƙida wanda suka duba littafin, suka da ainihin mulahazat ɗinsu a kai, kuma ya ɗauka ya shigar. A shimfiɗa ya yi ta'arifin mai aƙida. Ya ce aƙida ita ce imani yankakke tabbatacce wanda shakka ba za ta ainihin shiga cikinta ba a zuciyar ɗan adam. Wannan aƙida kenan a lugha za ka yi cewa. Amma aƙidan musulunci, idan muna magana aƙidan musulunci, shine al-imanul jazim billahi ta'ala wa ma yajibu lahu min at-tauhid wa at-ta'a wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar wa sa'iri ma thabata min umur al-ghaib wal akhbar wal usul ilmiyatan kanat aw amaliyya. Wannan kurin in ana magana aqidan musulunci, tauhidi, muna ce masa tauhidi ko mu ce aqida. Abin da ake magana shine rukunan imanin nan guda shida: imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairi wa sharri. Sai wasu abubuwa da suka biyo wannan, suka ɗamfara da wannan, ko dai saboda reshe ne, kamar misali ana maganar ranar lahira, kaga za a zancen mutuwa, za a zancen kabari da sauransu.
Ko kuma saboda an samu wani damuwa tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, to Ahlus sunna sai suke shigar da shi a cikin aqida dan su bayyana cewa ga manhaji da matafiyarsu. Kuma duk abin da suke faɗa a wannan babin galibinsa abu ne wanda yake an yi ijma'i akan tsakanin Ahlus sunna. Ahlus sunna sun haɗu a kai, babu saɓani ainihin tsakaninsu a kai, shi suke sawa a cikin littafan. Masu saɓanin ‘yan kaɗan ne, kuma wani zai zo kaga ya ce a wannan bai cikin sharaɗai ko wannan bai cikin. In ka haɗa littafan da malamai suka rubuta, za ka fahimci wannan abubuwan da shi wannan malamin ya rubuta, kuma shi ake nufi da aƙida. Sai kuma ya ce to me salaf? Muna cewa aƙidar salafus salih. Yace salaf shine sadru hadhihi al-umma, farkon wannan al'ummar, sahabbai, tabi'ai wa a'immatul huda, da shugabannin shari'a a cikin karnukan nan guda uku da Annabi sallama ya ba su taskiya, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ce wa'annan su ne, kuma duk wanda ba hanyar su ana iya ce masa salafiyun. Ba ma ba ɗaya ma'anar ba, salafi salafi yani ma'ana ta kirki, wanda ya bi makarantar magabata na gari, wanda kaga in aka auna ka aka saba da magabata na garin, kaga sunan ya zama fanko kenan. Kuma ba dole ba ne ba sai mutum ya jingina kansa suna. Gaskiya, magana gaskiya, wasu malamai da dama za ka ga ba sa ɗaukan wannan kalmar su yaɗa wa kansu, musamman dai su rubuta wa kansu. Akwai da masu ɗan dai ɗan ƙoƙarin wannan abun, amma da cikin manyan malaman sunna a zamanin nika duka, in za ka samu malami 100, to bai buka samu ɗaya wanda zai rubuta kansa suna misali, ko ce ana salafi, ko kuma musamman ma ya ce wani wani a salafi ko al'athari. Wannan daga baya baya aka same shi. Kuma su manyan malaman, Bin Baz a wannan zamanin namu da makarantarsa, Albani rahimahullah shi kan kansa, da manyan malaman suna, da wahala kaga wanda yake sa sunan, saboda kamar musulunci ne, ba komai sai ka ce al-muslim ko al-islami ko musulunci addini ne, practice ɗinsa da abin da kai shine zai nuna. Ahlus sunna jama'a nan ya musu ta'arifi takaitacce, ya ce hum man kana ala mithli ma kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa ashabuhu. Shi su ne wanda suke kan abin da annabi da sahabban suka rayu a kansa. An kira su Ahlus sunna listimsakihim wattiba'ihim li sunnatin nabi, saboda sun yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an kira su aljama'a, Ahlus sunnati wal jama'a, li'annahum alladhina ijtama'u al haqq, saboda su ne suka haɗu akan gaskiya. Walam yatafarraqu fi ad-din, basar rabu ba a cikin addini. Wajtama'u ala immatil haqq, sun haɗu akan addini fahimta, kuma sun haɗu akan gudanar da ainihin biyayya ga shugabannin gaskiya. Walam yakhruju alaihim, ba su musu khuruji ba. Wa tabu ma ajma alaihi salaful umma, kuma sun haɗu akan abin da magabata suke akai. Jima'i ta fuska uku kenan: ruko a haɗuwarsu akan gaskiya, haɗuwarsu akan jama'a ta malaman musulunci, da kuma haɗuwarsu akan ijma'in sahabbai, ijma'in salafus salih. Saraka duk inda dunkulewa take, nan ne Ahlus sunnati wal jama'a take. Akwai wani tafsiri ko wata fassara da Ibn Hajar yayi na aljama'a, yadullahi ma aljama'a, alaikum bil jama'a, da su a cikin hadisai a haɗe a haɗe a haɗe. Sai ga cewa aljama'a su ne ahlul halli wal aqd, su ne ahlul halli wal aqd, jagororin al'umma da suke kullewa ko su kwanci, wanda suke gudanar da tafiyar al'umma duk inda suke da su ne aljama'a. In akwai shugaba na musulunci, akwai jagoranci na musulunci, to wannan shugaban da cabinet ɗinsa su ne jama'a. Wannan yana da ƙarancin samunsa. To in babu shi, to sai zamanto malaman al'umma da shugabannin al'umma a duk inda suke su ne jama'a ɗin. Saka duk lokacin da aka samu wata haɗuwa ta musulunci mai kyau, to a riƙo da wayannan shugabannin, a yi musu biyayya. Kamar ƙungiyar Izala misali, ta haɗu akan kare mutuncin addini da tabbatar da addini da kusar da bid'a da sauransu. To biyayya ga wayannan shugabannin ya shiga cikin Ahlus jama'a. Ka riƙe jama'arka, ka riƙe jama'ar da yake ciki ta alkhairi, jagoranci na alkhairi. Wannan shine abin da malamai suke ta magana a kansa. Akwai tafsirin at-Tabari, Ibn Jarir Tabari, akan aljama'a.
Shi cewa yi sarkin musulunci. Wasu malamai suka ce as-sahaba, wasu malamai suka ce as-sawadul a'zam, wasu malamai suka ce ahl hadith, ahl ilm, ahl athar. Duka dai ka je ka dawo shine ma'anar ta Ahlus sunna wal jama'a din. To jama'a Ahlus sunna bin sunna da addini sau da kafa, jama'a dunkulewa. Duk inda al'umma ta dunkule ta haɗu ƙarƙashin sarauta, shugaban ƙasa, ko ƙarƙashin malanta da jagoranci na al'umma. Kuma wannan faɗakarwa ce cewa bai halatta ba mu Ahlus sunna mu zauna zaman ta ci barkatai, bai halatta ba. Dole ne ya zamanto muna da shugabanci. Ya zo a hadisi can Annabi sallama ya ce mutum biyu ko mutum uku ba su tafiya face sun waje sun ayyana shugaba a kansu. Su malamai sun inganta hadisin. Kuma a aikace haka sahabbai suka rayu akai. Ran da Annabi sallama ya bar duniya, kafin a gusar da shi sai da aka naɗa shugaba wanda zai jagoranci al'umma. Saboda ba a tafiya haka nan, ba zai yi a rayu babu shugabanci ba. To kuma rashin shugabancin nan mu shine babban ciwon mu, musamman a nan arewacin Najeriya. Saboda haka limami dole a bashi matsayinsa, ya jagoranci wani a musulunci, ya jagoranci masallaci a mutane addini, a sallah, kuma a ban masa duk abin da shafi wannan ɓangaren. A samu masa masu shawara, masu ilimi ɓangare ɓangare. In akwai shugaban unguwa, in akwai shugaban gari, in akwai, ai zamanto an samu wani majalisi da za a zauna a tattauna maslahar al'umma. Wallahi in ba haka ba, ba a taɓa kai labari ba, kai labari in babu shugabanci. Jama'a, musulunci ya wajabta mana shugabanci, kuma sai da haƙuri ake shugabanci. Haka ya zo a hadisai da yawa, ku yi haƙuri akan shugaba, ku yi haƙuri akan shugaba, ku yi haƙuri akan shugaba. Saboda mai ɗan adam ne zai kuskure, amma sai an gyara masa, amma ba dole ya gyara a lokaci guda ba. Saka in ba a kai zuciya nesa ba, nan da sai a tafarraga. To kuma wani abu ne mu da aka yi mana shaida mummuna a kansa a nan arewacin Najeriya, ƙungiyoyinmu da yawa ba sa lasting. Amma a duniya za ka samu ƙungiya mai shekara 200, 300, 500, ƙungiya tana tafiya. Banda wannan, banda manyan ƙungiyoyi na munafukan duniya, wannan shekara 1000 wataƙila sai ka samu sai shaɗan ya ba su wani support na musamman. To mu ne aula da mu riƙe jagorancinmu kuma mu koya wa kanmu. Yanzu irin yadda muka samu kuma a ƙarƙashin jagorancinmu a Najeriya, wannan ƙasar da muke roƙo Allah ya ƙara mata albarka, Allah shirya mana ita. To jagorancin kaga yanda yake, kaga dai yanda yake, ba sai an faɗa ba. To fi sabilillahi, wannan jagoranci shi zaka miƙa wa al'amari, shi zaka miƙa al'amarin addininka, ko har rayuwarka bai kamata ka miƙa wannan jagoranci da muke shi ba a Najeriya. La na jihohi wala na ƙasa, galibin su 'yan duniya ne, 'yan tamore ne, 'yan acaɓa ne. An zo a wawura abin za a wawura a ƙara gaba, shi ke. To wannan zaka jira su za su maka, za su gyara maka rayuwarka ma ba addininka ba. In kana da hankali, ka samu mutumin da yake na gaske, kana rayuwa da shi, zaka iya kama shi, zaka iya ce masa ka ji tsoron Allah, zaka iya ga masa ya saurare ka, fahimce ka. A fara daga ƙasa ƙasa ƙasa. Annabi sallama a Madina yana da masu unguwanni na ƙibai, haka ya dinga ainihin ɗuɗɗurawa, su za su kawo masa buƙatun mutane, shi kuma ta hanyar zai isar da saƙonsa. Haka ake yi, a zauna a majalisa a tattauna. To mu wannan shugabanci muna buƙatar samu ma addini, ƙungiyoyinmu na addini sai ya kamata su cike mana wannan giɓin. Muna buƙatar dai mu sake tunani akan shugabanci. Ni in ban faɗi kuma ba sai wannan, na faɗi babbar wasiya. Ina so mutane su ƙara tunani akan jagoranci. A samu jagora kuma a yi masa biyayya, kuma a bashi duk abin da ya kamata a bashi na haƙoƙi, kuma a yi haƙuri da shugabanci. Shi ma kuma ya zamanto yadda annabi ya faɗa, ya zamanto mai tausayawa na ƙasa da shi. Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana. Wanda bai tausasawa na ƙasa da kuma na ƙasan da ba girmama na sama, annabi ya ce ba mu ba su. Saka in dai kana shugabanci, to fa ciwon al'umma ciwon ka ne, ba kanka kaɗai ka sani ba. Duk abin shafa al'umma naka ne. Kar ka zamanto kurin wannan mai girman kwabo da ake cewa ƙaton abu amma babu amfani. Allah kiyaye. Ya ce walamma kanu hul muttabi'ina sunnati rasulullah sallam, tunda su ne masu biyayya ga sunan manzon Allah, al-muqtafina lil athar, masu bibiyar takun manzon Allah sallama, summu al hadith, sai aka ce musu ma'abota hadisi, wa ahl athar, ma'abota athar. Shi ma athar shine hadisi din, ko ka ce taki. Me ake cewa an taka abu? Ha, Hausar an taka gurbi.
Inda aka taka gurbin Annabi sallama nan suke taka su ma ahlut tiba, ana ce musu ma'abota bibiya, ana kiransu at-taifatul mansura, ana kiransu al-firqatul najiya. Duka akwai hadisan da suke ishara zuwa ga wani suna cewa su ne wanda suke za su tsira, su za su kai labari a ƙarshen duniya. To nan kamar tamhidi na malamin shimfiɗa ce, sai kuma ƙa'idoji wajen karɓan addini, masadir a qawaid usul fi manhaj talaqi wal istidlal. Ta ina za mu fahimci addini, ina za mu ɗauki addini? Ta mafarki da je da dokta yake faɗi, ko kuma ta test, ko da ni abu ya burge ni shi zan yi, ko in ne mafarki ko makamancin haka. To ya ce masdarul aqida kitabullah wa sunnat rasulihi sallallahu alaihi wasallam as-sahiha wa ijma'u salaf as-salih. Anan kada ake ɗaukan aqida, Qur'ani da hadisi da ijma'in magabata. Je Dr. Nura ina jin yana faɗin wannan kalma cewa duk abin da aka ce manhaj, in dai ana nufin manhaj wanda yake tabbatacce, wanda za a yi wala'i da bara'i, za a yi rigima a kansa, to ba sai abin da aka yi jima'i a kai. Kar ka je ka ɗauko min wani sahabi ko wani tabi'i yayi kuma sun saba masa misali, ka ce ai shikenan ya zama hujja, in wani yayi shikenan sai kai. Ba haka ba ne ba. Amma nan da ya faɗa kitab, sunna as-sahiha da kuma ijma'in salafus salih. Na biyu ya ce kullu ma sahha min sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajaba qabuluhu wal amalu bihi wa in kana ahadan fil aqaid wa ghayriha. Duk abin da ya inganta a cikin sunna to ya wajaba a karɓe shi kuma ya aiki da shi, ko ya zo ta hanyar tawaturi, hadisin da mutane suka rubuta shi su da yawa, ko kuma ahad, ko da mutane daidai ne, fulanun an fulanun an fulan, Bukhari ya rawaito kuma kamar wannan, shikenan aiki ya wajaba a karɓi wannan abin a aiki da shi. Wannan 'yan mutakallimun masu ilimin kalam, 'yan ashariya da sauransu suna da matsala a nan wajen. Sai ce maka idan hadisi na ahad ne, ko da cikin Bukhari yake, to ba za a kafa aƙida da shi ba, sai dai in ya zama mutawatiri ko makamancin wannan, ko kuma sa wasu sharuɗa da yawa kafin su ɗauki hadisin ahad. Inda hadisi ya inganta shikenan, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, inji Shafi'i, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Na uku ya ce al-marju fi fahm al-kitabi was sunnah huwa an-nusus al-mubayyinatu laha wa fahm salaf as-salih. A ina za mu je mu fahimto alqur'ani da hadisi ɗin nan? Yace nassoshin da suka bayanin su cikin alqur'ani da hadisi din za a samu bayani. Qur'ani yana fassara alqur'ani, kamar tafsirin Adwa'ul Bayan na Shinkiti, da yawa sai da kuma ayoyin Qur'ani suka fassara ayoyin Qur'ani. Akwai kuma inda Qur'ani ya zo abu a dunkule, hadisi ya fassara shi. Wannan duk malaman tafsiri suna ɗaukar sa, musamman irin su Ibn Kathir da Tabari da sauransu. To irin wannan yake magana. Ɗaya kenan. Sai kuma ina fahimu salafus salih, fahimtar magabata na gari, ya sahabbai suka fahimci wannan abu, musamman jama'a fahimta ta aiki, abin da suka daɗe suna tafiya a kansa, ko suka fassara shi a bakin suka ce kaza ake nufi. Wa man sara ala nahjihim min la'imma, ko wanda suka biyo layin su daga cikin shugabanninmu, Malik da jama'arsa, Malik, su Sufyan ath-Thauri, Ibn Uyayna, ɓangaren su can su Abu Hanifa, can su Ahmad bin Hanbal, wannan dai malaman su Imam Shafi'i da sauran malaman sunna, har a zo kan su Imam Bukhari, malaman hadisi wanda suka tsaya akan wannan, har a zo daga baya baya wanda dai kaga ya ɗamfaru da annabi da sahabbansa, a nan yake ɗauko fahimtar sa, shi kenan. To shi ma ya zama abin da zai wanda za a ɗauki fasarar addini a wajensa. Wala yu'aradu ma thabata min dhalika bi mujarrad ihtimalat lughawiyya, ba za a zo a dinga kara tsakanin fahimtar magabata ko nasoshin alkur'ani ma da hadisi, a dinga kawo wasu fasauri na yare, a ce ai yare ya ce kaza, ai akwai wani abu ya ce masa majazi, tunda akwai majaz fil lugha, akwai majaz, akwai shi. To shikenan, tunda akwai majazi, saka in Allah ya ce ar-rahman arshi stawa ko yadullahi fawqa aydihim, dole sai an yi tawili, sai an murde abin, ba za a fahimci cewa, ba za a yi cewa to ai magabata ga yadda suka fahimta ba. Annabi shine shugaban larabawa gaba ɗaya, sahabbansa su suka fi kowa fahimtar larabci, amma ba su fassara istawa da istawla ba, ba su fassara yadu da alqudratu ba, ba su fassara yadu da ni'ima ko makamanci wannan, babu wani. Saboda haka tafi akan daidai fahimtar su ita ce fahimta, ba yaren larabcin da wani mawaƙin jahiliya ko wani mawaƙi fasiki, wani fajiri a ɗauko fahimtar sace za a ƙaƙaba wa alkur'ani ko hadisi ba. Wannan ahlul kalam suna yawan yin haka, su ne malamai suke raddi a gare su a irin wannan magana. Usuluddin kulluha Qad bayyana annabi sallallahu alaihi wasallama wa laysa li ahadin an yuhditha shay'an za'ama annahu min ad-din. Abin da ake cewa usul na addini, turakun addini, annabi yayi bayanin su. Ba wani buƙatar wani mutum ya zo ya ƙara mana wani abu a cikin addini ya ce wannan shi ma addinin Allah ne bayan babu shi. At-taslimu lillahi wa li rasuli sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Daga cikin abin da yake na aqida shine a sallama, a miƙa wuya, submission ga Allah da manzansa a fili da ɓoye, a fili a baki, a ɓoye har cikin ranka. In dai ya tabbata Allah ne ya faɗi kaza kuma kaza yake nufi, to kar ma ka yadda shaidan ya maka wasa a zuciyarka, ka take shi, ka danne shi, ka miƙa wuya ga Allah a zahiri da baɗini. Ba a kara wani abu na alƙur'ani ko hadisi ingantacce da hanyar ƙiyasi na hankali, awo na hankali ko zauki test. Ni abin da nake gani tun da ni profesa ne, na yi karatu kaza, ne karatu kaza. Kun san Allah taimake yan uwan malamanmu, shugabannin ilimin zamani, wani lokacin saboda sun samu experience, vast experience da ake cewa, sai su dinga ganin har cikin addinin ma za su isa irin test ɗinsu. Wata nasu fa, in ka bibiya test nasu fa na bature ne, in ka bibiya fa na bature ne, a wajen bature suka je suka samu abu. Na'am, akwai abin su ka'idoji na ilimi, ba turanci ba larabci ba musulunci, ilimi ne. Amma fa addini yana da popularity na musamman. Dole ne a kiyaye wa malamai wannan alfarmar. Abin musu, kai zaka je ka feɗa mutum wanda zai shiga maka, ko zaka je ka yi vibe ka kada mutum, ko ka yi ka wani research ka yada a duniya, ka samu kyauta ma a duniya. Akwai wanda ya shiga maka ciki malamin addini? Kai ma malamin addini ya magana ka bar masa abinsa. In ba ka da ƙwarar hujja kar ka shiga masa cikin wannan. Ba kiyasi, ba zauki ko kashafi. Sufa yake nan suke cewa akwai ilmin ludanni, kurin mutum zai ji a ransa kurin Allah ya kimsa masa, ko irin wannan, ko maganar shehi ko liman ko makamancin haka. Wannan duka bai cikin abin da ake dogaro da su a cikin addini. To alhamdulillah, game da muka alƙawari in lokaci ya za mu tsaya. Ga littafi nan na ba 'yan uwa, kuma Allah ya amfanar da mu da shi. A malamai nan mutum ya nazari, shi malamin da ya yi wannan littafin ya sharhin abinsa, littafin a dunkule, kuma ya ɗan sharhinsa shi ma a dunkule, kuma abin da ke cikinsa duka abin da ke cikin littafin aƙida ne na malaman musulunci, amma dai kasancewarsa a taƙaice kuma malamai sun dube shi, sun fahimce shi, sun yarda da shi, yana da matuƙar tasiri, ya kamata a yi nazarinsa. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kashe mu akan ta, ya tashe mu akan tare da annabi da sahabbansa. Allah ya ƙara yarda a gare su, Allah ya ƙara salati da ɗaukaka ga manzon tsira. Allah Ubangiji kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan gari na mai albarka. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu, kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka ma malam da alkhairi akan wannan karatu mai kima da ya yi mana. Kuma malam ya yi isharori masu yawa, amma ya jaddada ko kuma ya jinjina da nanata maganar lallai Ahlus sunna wal jama'a suna haɗuwa kuma ƙarƙashin shugabanci, kuma ya nuna mahimmancin shugabanci a addinin musulunci. Watan shugabanci a addinin musulunci wani abu ne wanda yake bai yiwuwa a haƙura da shi. Shi yasa malamai suke cewa idan masu addini suka yi nesa da shugabanci, to marasa addini za su zo su juya su yadda suke so. Domin shi shugabanci abu ne wanda baka da zaɓi ka ce kai baka buƙata ko kana buƙata. Abu ne na dole a rayuwa, dole a rayuwa a samu shugabanci. So idan kuma ba a samu wannan shugabancin da ake nema ba, to shine malamai mana isharar cewa muna da shugabanni na addini. Wato akwai bambanci tsakanin tsarin ƙasashe. Yanzu akwai ƙasar da zaka samu a cikin ministries da ake da su akwai ministry na harkokin addini wanda suke kira da Wizaratul Awqaf. Minista ne mai lura da masallatai da kuma abubuwan da suka shafi addini. Kamar yadda ake ɗaukar mutum aiki a ce an ɗauke shi aiki, haka duk limaman da suke masallatan juma'a manya da ma ƙanana za ka samu ma'aikata ne na gwamnati.
To ga irin wannan ƙasashen yanzu kamar misalin Saudiya. Duk yanda ake yanzu a Saudiya zaka samu gwamnati tana da ruwa da tsaki sosai a addini kuma tana taimaka ma addini. So a irin wannan ƙasar in ba a yi ƙungiya ba, ba zai zama wani matsala ba. Saboda mafi yawancin matsalolin al'umma da suka shafi addini zaka samu gwamnati tana yi. Tana gina masallatai, tana biyan limamai, tana buɗe makarantu na addini da jami'o'i na addini da komai da komai ƙarƙashin gwamnati, hatta makarantun islamiyu, hatta karatun Qur'ani duk zaka gwamnati tana wannan. To amma a ƙasa irin Najeriya, gwamnatin da daga cikin sharɗanta cewa ba ruwanta da addini, ta ba kowa ya abin da yake so. In ka za ka yi musulmi ne kai musulunci ka, ba wanda zai hana ka. In ma dutse za ka bauta mawa a Najeriya dai baka yi laifi ba ko? Yau matuƙar baka jefi wani da dutsen ba. Abin da suke cewa in ka ga dama ka bauta ma dutse, amma kada ka jefe ni da shi. Yawwa, su kaga su a gurin su ke. To a irin Najeriya, to musulmi ko Ahlus sunna su zauna kara zuba kuskure ne. Ina fata an gane, saboda gwamnatin ba za ta iya abubuwa na dole ta ce ba ruwantar su. Na sha faɗa cewa a Najeriya yanzu filin ƙwallo ya fi masallaci gata. Domin in za a gina filin ƙwallo to akan yi budget da shi ne. Duk budget ɗin da za a yi a shekara sai kaga akwai ɓangaren harkokin wasanni ko? Sai an ware miliyoyi a ce za a gyara fili kaza, za a yi fili kaza garan bawul. Akwai filayen ƙwallo da na ƙasa ne, mallakar ƙasa ne, ko? So amma masallatai in za a gina fa, ko kaga shugaba a gurin to ya zo taimakawa fi sabilillahi ne. Ba wai dan aiki ba, dan yana cikin mene aikin shi ba, sai dai zo a madadin shi musulmi ne. To sai dai taimaka a matsayin shi na musulmi kuma ba wanda zai hana shi, amma bai cikin aikin shi da aka ce dole ne. To haka a ƙasa irin wannan, to wajibi ne ya zama muna da jagorori na addini. Shine abin da malamin ishara kamar ƙungiyar Izala. So a gaskiya ba ƙaramar barna ba ce wani zo ya ce yanzu gaba ɗaya mai watsi da Izala, kamar yadda suke cewa Izalan ma ai bid'a ce, mu aje Izala ta mubuwa. Ka gane? So irin wayannan kungiyoyi kamar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, hatta Nasrul Jama'atu Nasrul Islam, duk da abin da za a faɗa suna da matuƙar muhimmanci, saboda akwai kafafen da sun toshe, ba za ka gane sun toshe ba sai in ba su. To amma insha Allah Allah zai sa kullun suna nan din ma. So wajibi ne duk wani Ahlus sunna, ni a gani na abin da malaki so ya ce mana, bai kamata saboda saɓani ba wani Ahlus sunna ce shi ba ruwan shi da yin Izala, kamar yadda suke yi da, ko shi ba dan Izala ba ne. Ba dole sai ka shiga Izala ba, amma ya kamata ka a samu taimakekeniya ko? Akwai manya-manyan ƙadiyoyi wanda suke manya ne, mutum shi kaɗai a lungunsa ko anguwarsa ba zai yanke hukunci ba. To wannan lokacin idan aka ce ga shugabannin sun fitar da wata matsaya guda ɗaya, kamata mu musu biyayya, domin kila za su ga abin da ba mu gani ba, za su ji abin da ba mu ji ba. Akwai qadaya masiriya, akwai qadaya da suke da alaka da makomar al'umma. To irin matsaloli da suke da alaka da makomar al'umma, to ba a so mutum ɗaya shi kaɗai ko malami shi kaɗai a masallaci kawai ce to ni ga fatawata, wanda fatawar ba ta shafi unguwar ba ne, ta shafi al'umma gaba ɗaya. Yanzu kamar misalin zaɓen da ya zo, abubuwan da suka faru a baya na zaɓe, lallai an samu takaici, an samu abin da ya suce wasu gwiwa. Malamai sun yi jagoranci a zaɓuɓɓukan baya cewa za a zaɓa ko su kuma sai aka samu akasi. Amma tsakani da Allah malaman sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen fahimtar ina ne suke sa ran za a samu mene sauƙi ko, sai kuma ƙila ba a samu yadda ake so ba. To yanzu wannan yana nufin shikenan daga yanzu ba ruwanmu da malamai, in an zo zaɓe kowa kawai ya zaɓi wanda yake so. Da yanzu malamai wasu suna tsoron su ce a zaɓuwa ne, kowa ka kalla, saboda ka a ƙara kamawa. Wasu kuma su ce su yanzu ba ruwansu da wani malami, ba wani malamin da zai zo ya ce musu zaɓuwa ne. To yanzu haka za mu zauna kara zuba kenan. Wasu ma su ce ba za su yi zaɓen ba, sun gaji da zaɓen nan. So gaskiya bai kamata mu gaji ba, mu ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofa, ba a san alyasu ko. So har yanzu abin da nake so ce, wayannan jagororin da suka yi jagoranci a wancan zaɓuɓɓukan, kuma mu dai a fahimtar mu ba san rai suka yi ko? Mutane za su iya kuskure, za su iya daidai, amma dai wajibi ne ya zama gwara ya zama muna tare, muna bin wasu jagorori su yi kuskure, kuskuren zai zama ɗaya ne, kuma za a gyara shi an san yadda za a gyara shi, fiye da a ce kowa ya zaman kansa. To yanzu kuskuren zai zama 1001 ne ko babu ma iyaka.
Kai naka kuskuren, nima in yi nawa, sai ga kowa yayi nashi, sai zama in za a gyara to nawa za a gyara. Amma muka dunkule, ko da an samu kuskure, to an san a dunkule aka sami kuskuren, za a iya gyara shi. So abinda bana yake ishara maganar a ƙasa irin Najeriya, gwamnati ba ta ɗauki addini a matsayin abu na dole ba. Akwai abubuwan da ta ce ba ruwanta da su. So dole zama muna ƙarƙashin jagoranci wanda yake na ainihin addini na malamai. Daman malamai gaba ɗaya da suka yi tafsirin ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum sun ce akwai malamai a cikin ulil amr. Amma yana maki wasu da su zo kwata-kwata malamai su ba su cikin ulil amr a gurinsu. Zai ga duk wani tafsiri da su kawo ulil amr, sai ka ga ba su kawo malamai. Kwanan nan akwai wani da ya yi malamai raddi cewa ba su kyauta ba, sun yi kaza, sun yi kaza, kamata ya su je su samu shugaban ƙasa su mai bayani. To sai wani yake cewa to kai ma ya kamata ka je ka same su ai, ko ba haka ba? Tunda su ma shugabanni ne. Su shugaba ya kuskure, ba su je sun same shi ba, ko su kuma sun yi kuskure, kai ma baka je ka same su ba. Kaga kuma waye yafi saukin a samu, shugaba ko su? Yana da sauƙi ka same su cikin sati ɗayan kana so ga wannan malamin zaka iya ganin su, amma shugabanni wani kila ma sai ya sauka baka gan shi ba. So abin da nake so shine dai har yanzu malaman mu su ne malaman mu, su ne jagororin mu, kuma ya kamata musu biyayya cikin abin da yake na ijtihadi ne a cikin matsalolin da babu nasi a kai, maslaha ce ta al'umma. To in an ce kowa ya bi ra'ayinsa, to in ba sa'a ba ra'ayin namu ba wanda zai bulle, ko ba ka ba ne? Kowa ya zaɓi wanda yake so ɗin nan yana da kyau, amma akwai wata qadiyya da duk lokacin in malamai suka shiru shikenan. Dan na ga su ma malamai sun dan tsorata, ko ba ka ba? To amma gaskiya mu da musu da ƙarfin gwiwa cewa su ci gaba da wannan jagorancin. Insha Allah in wata rana ba a ci nasara ba, wata rana za a mene, amma matuƙar za a rabi to ba ran da za a ci nasara. Yanzu har yanzu babu wani sauti ɗaya a mataki na 'yan arewa ko a mataki ɗaya na musulmi da yake nuna cewa ga inda ya kamata musulmi su dosa a wannan zaɓen, ko kowa ya yi shiru saboda kowa yana so. So amma kuma shugabanci na da muhimmanci, Allah sa mu dace. So akramakallahu, abin da ya dunkule kenan. Mun san malaman jami'a karatun su wani zuwan sai an yi fashin baki. To yanzu kira malam mana addu'a. Akramakallahu, bismillah. Muna kafin malam ya addu'a muna a'a kai zama kamala addu'a kawai zai yi. Muna ƙara godiya kamar yadda jiya muka gabatar da godiya farko ga kwamitin da'awa na wannan masallaci wanda shirya wannan ainihin muhadara da aka ji da yau, kuma shine daman zai ci gaba da shiryawa insha Allah. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, ay Allah ya ƙarfafa su, kowanne gudunmawa da kowa ya bayar Allah ya sanya shi cikin abin nan mizani na aikin sa ran tashi alkiyama. Sannan kuma da kwamitin masallaci gaba ɗaya, sannan da ku ƴan uwa musulmi da suka saurari karatu a jiya da yau, muna fata Allah ya ba mu ladar wanda suka zauna suka saurari karatu. Allah ya haɗa mu a aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan guri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum. Gaskiya tun jiya muna cikin farin ciki, kuma ga malam ya zo ya ƙara faranta mana rai cikin darussan da ya ba da. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda malam Chief Imam ya yi magana, tun daga kwamitin masallaci da kwamitin shirya wannan muhadara, muna fatan Allah ya ƙarfafa wannan kwamiti ila illa masha Allah, domin a tsara yadda za a zo a nuna mutane yadda za su yi rayuwa wadda ta yi muwafaƙa da sunna, to shine rayuwa mai albarka. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Malam da ya zo ya ba mu wannan muhadara a wannan asubanci, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya koma gidan lafiya, ya samu iyalansa lafiya, kuma Allah ya ƙarfafa su duk inda aka bukace su, Allah ya ba su ikon amsa gayyata, domin duk wanda Allah ya ba shi karatu to ba zama, aje nan ne, aje nan, aje nan, aje nan, ba zama. Muna fatan Allah ya ba da ikon juriyan wannan aiki, kuma Allah ya yi mana muwafaƙa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasa, kamar yadda kullum in aka yi darasi muke magana, Allah ya kawo mana lokaci mai sauƙi, kana da waya Ko kobo ba za ka abin nan ba, sai dai a jona maka kawai, kai ma ka yaɗa ma wani, wani ya yaɗa ma wani. Kun ga al'amarin ya zo da sauƙi yanzu. Lokacin farko da in za a yi wa'azi za mu rungumi ƙaton rediyo, a sai batir, a yi ta kaza, a yi kaza, a yi kaza. Haka ne ko? To, don a samu a yaɗa al'amarin. To, amma yanzu ta wayar ka za ka iya yaɗa mutum 100, kuma fiye da 100. Ga su muka tara, Allah ya saka musu da alkhairi. Duniya ake yaɗa ma, to me yafi wannan sauƙi? Kun ga ba abin da mutum zai iya ce shi saƙo bai isa mishi ba. Babu wani uzuri yanzu. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Subhana.
Akwai wata muhadara anjima wadda
Yawwa, haka ne, daidai a nan. To kun ji kuma akwai muhadara ta mata zalla a nan ɗin kuma. Malam Abubakar Baban Gwale. Kun san shi ai, ya taba zuwa nan shekara 2 da suka wuce ko? Ya taba halartar wannan masallaci. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sa kamar yadda aka yi ta jiya da ta yau, kuma muna fatan ta mata ita ma Allah ya sa a yi lafiya kuma ta zama alkhairi gare mu gaba ɗaya. Ƙarfe 10, insha Allah. Mata da ainihin ‘ya'yansu, don ba sai matan aure ba, duk tarbiyya ana so a tafi ne gaba ɗaya. Allah ya shirya da mu. Shine masu mata su turo matansu da ‘ya'yansu ai ya ce ko? Kenan mata ba matan aure kawai ba, mata da sauran duk waɗanda suka abin nan za su fahimci abin da ake nufi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.